Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So a yau insha Allah rabbi ina so in yi bayanai akan matsaloli na koda sakamakon kishi da ake samu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu ladan wannan wata mai albarka. A dalilin haka yake muke so mu ba da fa'ida ga waɗanda suke da matsala koda ko kuma kishi, ishirwa, dehydration kenan, ya taɓa ita kanta kodan. Saboda dama mun sani daga cikin abincin koda akwai ruwa, wanda shine babban abincin koda wanda yake dawwamar mata da lafiya da kuma inganta ta. So alhamdulillah, kamar yadda muka sani, a wannan lokaci na ibada wasu da sun fara azumi sai kaga kuma baya ya riƙe, ƙirji ya riƙe, musamman ma ɓangaren koda, ƙafafu sun kukumbura ko kuma jiki ya ɗashe an rame, saboda mai dama can suna da matsalar koda kuma ya zo ya haɗu da kishi na azumi da ake yi. Wannan yasa muke so mu ba da fa'ida kuma mu sanar musu da cewa akwai magunguna da muka tanadar musu wanda insha Allahu rabbi da ka fara jin wayannan symptoms din ko alamomi, kai magana kai tsaye, ka ɗauki gafan nan mu mun rubuta, kai tsaye kai mana magana ko ta WhatsApp. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya aika ma magani, wasu kuma mu faɗa musu ma fa'idan da ya kamata. So alhamdulillah, a wannan lokaci da ake samu, ga fa'idar da za mu gaya wa mutane: a samu ganyen yalo, sannan sai a haɗa shi da ganyen dankali. Idan an haɗa su guri ɗaya sai a tafasa. Idan aka tafasa shi wannan, insha Allahu rabbi, ma'ana taimako na gaggawa ne, amma fa ba zai warkar da kai daga wannan matsala har sai ka karɓi magungunan da ya kamata. Amma wannan taimakon gaggawa ne na ganyen yalo da ganyen dankali, za a haɗa guri ɗaya sai a dafe, sai a tace ruwan, a sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Insha Allahu rabbi za a samu saukin riƙewa ko kuma kumburi na koda. A jarraba wannan fa'ida domin mun jarraba ta tajriba, mun ba da wannan fa'ida insha Allahu rabbi. Jama'a, muna nan dai har yanzu dai a garin Kano, insha Allahu na ɗan wasu awanni zuwa wani lokaci za mu koma. Ga wanda wannan bidiyo ya riske shi kuma yana garin Kano, to ya yi ƙoƙari ya garzayo.